Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya gurfana gaban kwamitin tantance masu neman takara a jam'iyyar ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya bayyana gabanin kwamitin tantance 'yan takarar shugaban kasa a jam'iyyar ADC a ranar Laraba. Atiku ya gurfana gaban kwamitin ne domin tantance takardunsa da kuma gabatar da tsare-tsarensa na farfado da tattalin arziki da tsaro gabanin babban zaɓen 2027. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Phrank Shaibu ya fitar a ranar Laraba, kamar yadda Leadership ta rawaito. Ya ce ganawar ba wai tantancewa kaɗai ba ne, illa wata dama ce ta gabatar da hanyoyin ceto Najeriya daga matsin tattalin arziki, rashin aikin yi, taɓarɓarewar tsaro. Atiku ya ce Najeriya ba za ta iya ci gaba da tafiya a wannan hali ba, inda iyalai ke fama da matsin rayuwa, kamfanoni ke durkushewa saboda rashin tabbas a manufofi, yayin da masu zuba jari ke rasa kwarin gwiwa. Ya bayyana cewa tasirinsa na tattalin arziki ya ta'allaka ne kan samar da ayyukan yi, bunkasa ɓangaren masu zaman kansu da kuma daidaita harkokin kashe kuɗaɗe. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce yana da kudirin dawo da Najeriya cikin ƙasashe da masu zuba jari ke son zuwa domin ci gaba mai ɗorewa. Dangane da batun tsaro, Atiku ya bayyana damuwarsa kan yadda ake ci gaba da zubar da jini jama'a a sassa daban-daban na ƙasar nan. Ya ce babu gwamnatin kirki da za ta zuba ido ana kashe mutane a garuruwansu ko kuma ana sace su a hanyoyi, gonaki da kuma gidajensu, kamar yadda Vanguard ta kawo rahoton. A cewarsa, tsarin tsaronsa zai mayar da hankali kan tattara bayanan sirri, haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro da kuma samar da tsari mai ƙarfi a matakin jihohi da yankuna. A wannan lokaci mai muhimmanci, Najeriya tana buƙatar gwaje-gwajen. Abin da take buƙata shine jagoranci mai inganci, hangen nesa da kuma ƙwarin gwiwan ɗaukar matakai masu wahala don amfani ƙasa, in ji Atiku. Atiku ya sake tabbatar da kudirinsa na gina Najeriya mai tsaro, haɗin kai da wadata, inda kowane ɗan ƙasa zai rayu cikin zaman lafiya tare da samun damar cimma burinsa cikin mutunci. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.